Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الدرس 11، darasi na 11. A wannan darasin za mu koya abin da ake ce ma annisba. In kana so ka nuna abu naka ne, a misali kamar yadda yake nan baiti, sai ka ce gidana, sayyarati, motana, ƙalami, alƙalamina da sauransu. Za mu koya kuma yadda ake amfani da hi da ha, kamar ka ce baituhu gidansa, baituha gidanta. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin karatu. Malai yake cewa hadha baiti, wannan gidana ne. Baiti amama, kalman amama zarf ne, wato a gaba, amamal masjid yana gaban masallaci. Baiti jamilun, gidana na da kyau. Fi hadiqatun saghiratu. Daga cikin abin da za mu koya, za mu koya kuma na'at, wato adjective. A cikin gidan akwai lambu, me siffanta? Saghiratun, ya ƙarama. Me yasa muka ce saghiratun ba mu ce saghirun ba? Saboda dole adjective za sifa ya bi abin da yake bi. Saboda haka da a ce fi hadiqun ne sai mu ce saghirun. Hadhihi ghurfati, wannan ɗaki na ne. Fiha nafizatun kabiratun, akwai window mai girma. Ba mu ce kabirun ba, muka ce kabiratun. Wa mirwahatun jamilatun, akwai mirwahatun, fanka mai kyau. Hadha sariri, wannan gadona ne. Wa hadha kursiyyi, wannan kujerana ne. Wa hadha maktabi, wannan desk ɗina ne, teburina. Sa'ati wa qalami wa kitabi ala al-maktabi, da agogona da alƙalamina da littafina duk suna kan al-maktabi, akan desk ɗina, teburi. Wa ghibati tahta al-maktabi, jakana ita na ƙarƙashi, tahta shine ƙarƙashi, ƙarƙashin teburi. Nafizatu ghurfati maftuhatun, wundan ɗaki na a buɗe take. Hadhihi ghurfatu ukhti, me yasa ya ce hadhihi? Saboda ghurfatun mace ne, saboda haka ba za ce hadha ba. Wannan ɗakin ƴar uwata ce. Wa tilka ghurfatu ukhti, wancan kuma ɗakin ƴar uwata ce. Me yasa ya ce hadhihi ya ce kuma tilka? Wannan ɗaki ne, waccan ɗaki. Yi mu fahimta. Hadhihi wa tilka ghurfatu ukhti. Ghurfatu akhi kabiratun, ɗakin ɗan uwana kabiratun. Me yasa bai ce kabirun ba duk da akhi ne? Amma saboda kabiratun ba yana qualifying ɗin akhi ba ne, yana qualifying ɗin, yana siffanta ghurfatun ne. Shi yasa za mu ce ghurfa hadi ghurfatun, ghurfatu akhi kabiratun, ghurfatu ukhti saghira, ƙarami ne. Ghurfatu akhi amama ghurfati, ɗakin ɗan uwana yana gaban ɗakina ne. Wa ghurfatu ukhti amama al-matbakhi, ɗakin ƴar uwata kuma yana gaban kicin ne. Li akhun wahidun, ina ɗan uwa guda ɗaya, ismuhu Usama, ɗan sunansa Usama. Wa li ukhtun wahidatun ismuha Su'adu, ina da ƴar uwa guda ɗaya sunanta Su'adu. Za mu ji nan gaba me yasa ba mu ce indi akhun ba da indi ukhtun, me yasa muka ce li. Abi wa ummi fi tilka al-ghurfati al-kabira, babana da mamana suna cikin wancan ɗakin mai girma. Ana hubbu abi wa ummi, ina son babana da mamana. Wa hubbu akhi wa ukhti, ina son dan uwana da ƴar uwata. Na'am, wannan tamrin ne yake cewa iqra waqtu man fi hadha albayt, waye yake cikin wannan gidan? To in kana so ka ce Hamid ne a ciki, to zaka ce ne fiha Hamid, zaka ce fi Hamid. To in mace ne fa, in Hamidatu ne fa misali, zaka ce ne fiha Hamidatu? Na'am, zaka ce ne fihi Hamidatun, saboda wannan hi din yana koma ne zuwa ga albait, bait kuma namiji ne. Mun ce idan abu yana da ta'ul marbuta, idan abu yana da ta'ul marbuta shine mace ne, amma in bai da shi to namiji ne. Suka ga ta'un ka ce ai marbuta. Madha fil haqibati, me a cikin jaka? To tun ga haqibatu mace ne sai a ce fiha kitabi wa qalami wa daftari, a cikin ta akwai littafi na da alƙalami na da Da alƙalamina da daftari da takardar rubutu. Malam ya ce ci gaba, man fi sayyarati, wa a cikin mota? Saboda sayyaratu mace ne, ga ta marbuta, sai ce fiha abi wa ummi wa akhi wa ukhti. A cikin motan akwai babana da babana da ɗan uwana namiji da uwata. Man fi masjidil jami'ati lan, waye a cikin masallacin juma'a ko kuma masallacin da ake haɗuwa, babban masallaci dai. Tunga masjid namiji ne a larabci, sai ka ce ma fihi ahad, ba za ka ce ma fiha ba. Kaka ce ai an ce aljami'ati gashi mace, a'a, masjid din ake magana. Su na'am, masjidil jami'a. Man fi hadhihi al-ghurfa, waye a cikin wannan ɗakin? Sai ka ce fiha, saboda ghurfatun mace ne. Al-mudir, a cikin sa akwai principal. Iqra waktub, iqra kai. Uhibbu abi wa ummi, ina son babana da mama. Uhibbu zamili, ina son, okay. Na biyu, uhibbu akhi wa ukhti, ina son dan uwana da 'yan uwata. Uhibbu zamili, ina son dan abokin karatu na. Uhibbu ustadi, ina son malami na. Uhibbu Allah, ina son Allah. Uhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ina son manzon Allah. Uhibbu al-lughata al-arabiyyata, ina son lugar larabci. Wannan kenan shine ƙarshen darasi na 11. Assalamu alaikum warahmatullahi.